Gaggan 'yan bindigar su biyar da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfaran ta baje kolin su a helikwatar rundunar da ke nan Gusau, ana tuhumar su ne sun ƙware wajen kai hare-hare, satar dabbobi da kuma garkuwa da jama'a a jihohin Zamfara, Kaduna, Katsina, a Naija da Kogi tsawon shekaru. Wata tawagar sintiri ta musamman da babban sifeton 'yan sanda na ƙasa ya turo jihar nan kwanan nan, ita dai ce ta samu nasarar damƙe su ta hanyar amfani da bayanan sirri. 'Yan bindigar sun amsa cewar su ne suka yi garkuwa da ƙanan Dr. Dauda Lawal Dare, wanda suka sako shi bayan sun karɓi naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa, da kuma ɗiyar injiniya Hayya Maradun, wadda sai da aka biya naira miliyan 10 suka sako ta.
Na fari mun ɗauki wata yarinya wadda aka ce ma Aisha a ɗakin mijinta. An samu miliyan 10 gari.
Kwana nawa ta yi a wurinku?
Ta kwana 15. Kidnapping na biyu shine mun ka ɗauki wani wanda aka ce ma Alhaji Kanin Dauda.
Kwana nawa ya yi a wurinku?
To gaskiya ya hide kwana 70 hannun.
Nawa aka ba ku?
An ba mu miliyan 20.
Daga cikin waɗanda aka damƙen har da wani direba da ke aikin kai waɗanda aka yi garkuwa da su daga gari zuwa maɓoyar 'yan bindiga a jeji kan naira 20,000 ga duk mutum ɗaya, da kuma wani ɗan asalin jamhuriyar Nijar wanda ya gwanance wajen samar da bindigogi da sauran muggan makamai ga masu aikata miyagun laifuka a arewacin ƙasar nan. Mutumin ya ce ya sayar da akalla bindiga 4,500 ga gungun 'yan bindiga daban-daban da ke wannan yanki cikin shekaru 3 da suka gabata. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar da aka baje kolin su ɗan asalin jihar Niger ne da ke gudanar da wannan mugunyar sana'a tsawon shekaru 3 a yankunan ƙananan hukumin Kagarko da Cikun da ke cikin jihar Kaduna, inda ya ce ya kashe mutum biyar da suka yi garkuwa da su waɗanda 'yan uwansu suka kasa biyan kuɗin fansa.
Muna shiga kamar su wurin express na hanyar Abuja da ɓangaren Faloya zuwa Kushi da garuruwa da ke makwabtaka da Kushi.
Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, wanda ya baje kolin mutanen, ya ce an cimma nasarar damƙe su ta hanyar yin ƙawance da sauran masu ruwa da tsaki, musamman ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa.
Kuma binciken da ake yi a kansu yana taimakawa sosai wajen ganin cewa an kama 'yan uwansu, abokanan wannan mugunyar sana'a tasu, domin su ma a gurfanar da su a gaban kuliya, a yanke musu hukuncin da ya dace da su.
Ababen da aka samu daga hannun waɗanda ake tuhumar dai sun haɗa da bindigogi huɗu ƙirar AK-49, rumbunan aje albarusai guda tara da kuma harsasai na AK-47 guda 960, kazalika da tarin karhuna da layu. Jamilu Ibrahim Gusau,